إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى أهله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى يوم الجزاء. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدى محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda bisa yardarsa da ƙaddarawarsa ya ƙaddari haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai tarin albarka, wannan cibiya mai tarin albarka ta tunawa da shahidi Sheikh Ja'far Mahmud Adam rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, a wannan dare mai albarka na Asabarinin Juma'a 13 ga watan Rabi'u Thani, hijirar Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina, yau muna shekara 1443, wanda ya yi daidai da 19 ga watan 11 shekara ta 2021. Kamar yadda ɗan uwa ya gabatar, muhadara ce wadda ta saba gudana duk bayan wata da ake shiryawa a wannan masallaci mai tarin albarka. Aka shirya ta a wannan lokaci na 19 ga wata saboda waɗansu dalilai. Ubangiji subhanahu wata'ala nake roƙo ya mana ɗauki, ya taimake mu da faɗin abin da zai so kuma ya yarda da shi don tsarkin sunayensa. Ubangiji subhanahu wata'ala nake roƙo ya mana jagoranci bisa ga wannan darasi, ya shige mana gaba domin tsarkakan sunayen shi. A ƴan uwa musulmi, na zaɓi mu yi magana akan haƙoƙin da ke kanmu na matanmu, ba don komi ba saboda halin da muke ciki a yau. Haƙiƙa addininmu yana da ɓangarori daban-daban, akwai ɓangaren ibadat, akwai ɓangaren mu'amalat. A ɓangaren mu'amalat ɗin nan, idan ana so a san mutum wane ne, to sai a shiga cikin gidansa, a yi interview da iyalinsa, nan ne za a san waye shi. Da yanda ka zamanto mutumin kirki a waje, idan kana da bad record a wajen iyalinka, to wannan kai ba abin yabo ba ne. Domin malaman musulunci sun yi magana akan cewa shi ɗan adam mutum ana gane waye shi cikar kyawawan ɗabi'unsa da halayensa wajen zamantakewa da iyalinsa kamar yadda shari'a ta tsara. Ma'ana, namiji yakan cika ne idan ya zamanto cikakken mutum mai kyakkyawan ɗabi'u kuma mai kula da iyalinsa. Hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, wanda al-Imam Tirmidhi ya rawaito da Ibn Majah. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce: akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa wa khiyarukum khiyarukum linisaihim. Manzon Allah ya ce mafi cikan muminai ga imani Wanda ya fi su kyawawan ɗabi'u. Wa khiyarukum khiyarukum li nisa'ihim, zababbunku sune zababbunku a wajen matansu. Wanda duk inda aka tambayi iyalin mutum za ta ba da shaida ta gari da cewa mutum adili ne, mutumin kirki ne, mai adalci, mai tsare haƙoƙin da Allah ya ɗora mai a kanta. In ka diba Sahihul Jami'us Sagir, annabin rahama ya ce khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Annabi ya ce wanda ya fi ku shine wanda ya fi ku ga iyalinsa. Annabi ya ce ni kuma na fi ku gaba ɗaya ga iyalina, wajen kula da iyalinsa da sanin waye annabi. Ka leƙa gidan manzon Allah, shiga gidansa ka gano zamantakewa tsakanin shi da iyalinsa da matansa. Ina rantse muku da Allah wanda ya halicci sammai bakwai babu matokara, da yawan maza a yau za su game da azabar Allah a ranar alkiyama akan haƙƙin matansu. Domin wani yana ganin kamar baiwa kawai ya ɗauko ya aji. Kana da mahaifiya, auren nan aka yi aka samar da kai. Kana da ƙannai wanda ƙila a gidanku mahaifinka ya aurar da su ko ya rasu ma kai ka ba da auren wasu. Kana da ƴaƴa da ka haifa da cikinka, za ka zo ka ba da auren su su tafi gidan wani. Kai ma ka auro ƴar wani, ƙanwar wani, uwar wani, ƴar uwar wani. To yana da kyau mu yi tunani ƴan uwa, mu kula da waɗannan haƙoƙi da Allah ya ɗora a kanmu. Wato yadda ake ɗaura aure, da Allah ya taimake mu auren yana danƙo ya zauna, to da an ci nasara. In ka ji labarin mutuwar aure, abun babu kyau. Kuma majority, musamman matasa, ya kamata a ji tsoron Allah. Mutum zai zo ya same ka, ya kalli mutuncinka da darajarka, ya sa ka gaba ka je ka nema mai aure. Ta yi ka yawan mahaifinsa ne, ko ƙanin mahaifinsa ne, ko kuma a'a wani malaminsa ne, ko wani shugaba ne a cikin al'umma wanda ake ganin mutuncinsa da girmansa. Duk inda ka je ka yi magana, babu maganar bincike, an saki. Ko mahaifin yarinyar ga ka zo zai ce to wani na baka aure, saboda sanin waye kai. Amma matsalar da take faruwa idan a halin zamantakewa aka samu wata matsala, wannan da ya sa ka gaba, maimakon ya tuna kai ka ɗauko nauyin nan da amanan nan, kai aka ga girman ka aka bashi auren nan, maimakon ya zo ya same ka a san yadda za a warware matsalar, sai dai kaje ka ji ya saki matar, ba tare da ka san me ke faruwa ba, ba tare da ka san me ke tafiya ba. Ya kamata mu girmama waɗanda muke wakiltarwa. Idan matsala ta faru, ta inda aka hau to a sauka ta nan. Haka ka'idar shari'a ta tsara. In shari'a an kai bango, an yi wa'azi, an ƙaurace gurin kwanciya, an yi duka, manzon Allah ya ce a bar duka ma, dukan ba wanda ya fi ku alkhairi ba shine mai duka ba. An zo matakin da za a sanya manya su shiga magana, to anan ya kamata ka samu magabatanka, ba mutum ya yanke hukunci ga abin da yake so ba. Na yi imani ga Allah, duk mutumin da yake da na gaba da shi, wanda ya nemi masa aure, ya je ya durƙusa gabansa ko ya zauna gaban shi, ya tattala mai abin da ke faruwa, kuma da neman mafita wajen Allah, da izinin Allah, Allah zai bada mafita kuma za a samu sauƙi, matsalar za ta warware. Ina fata ƴan uwa za mu yi amfani da wannan al'amari, mu sani cewa inda muka kasance masu kula da sallah a masallatanmu, mutum ana yabanka wajen kula da sallah, wajen lura da addini, idan kana da matsala wajen haƙƙin iyalinka fa akwai matsala. Mu ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, mu gyara, mu kiyaye dan mu samu wanyewa lafiya. Umarni ne na Allah, wa ashiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Allah ne ya ce ku zauna da matan nan da alkhairi, ku zauna da su yadda shari'a ta karanta, yadda manzon Allah ya tsara mana. Idan kun ji kuna kin su, su ne muku wata ɗabi'a mara kyau, to tana yiwa ku ƙi matan nan, Allah ya sanya wani alkhairi mai yawan gaske. Shi yasa ya ƴan uwa mu lura da zamantakewa da iyalinmu, ba za ka same ta 100% ba, ina mai tabbatar maka. Duk yadda kake so ba za ka same ta 100% ba. Za ka same ta daidai gwargwado yadda take mai rauni a matsayinta ta ƴa mace. Shi yasa hatta a hajjatul wada, aikin haji da annabi ya a rayuwarsa so ɗaya tak, shekara ta 10 bayan hijira, yana amirul Hajj, shi ya huɗuba mai girma a tsayuwar Arfa. Ana kiranta khutbatul wada, huɗubar bankwana. Saboda girman haƙƙin ƴa mace da matsayinta a cikin musulunci, annabi ba abin da bai tattauna ba da Allah ya bashi jawami'ul kalim, fasahar zance da hikima.
Ba abin da annabi bai tattauna, bai manta da ƴa mace ba, saboda matsayinta a cikin musulunci, sai da yayi ma al'ummar sa wasiya game da ƴa mace. Annabin rahama wannan aikin haji da yayi tsakanin shi da barin duniya da wannan Arafa kwana 81. A wannan aikin haji a filin Arfa, annabin rahama huɗuba da ya ta Arafa, huɗubatul wada, yake gaya wa sahabbansa, yake cewa da su, ne muku wasiya ta alkhairi game da mata. Wastausu bin nisa'i khaira fa innakum akhastumuhunna bi amanatillah wastahalaltum furujahunna bi kalimatillah. Ne muku wasiya ta alkhairi game da mata, ku sani matan nan kun aure su ne da kalmar Allah. Akhastumuhunna bi amanatillah, kun aure su ne bisa ga amanar Allah. Wastahalaltum furujahunna bi kalimatillah, kun halastar da matuntakarsu don ku kwanta da su na sauke sha'awa da kalmar Allah. In ya zama a aikin hajjin bankwana wanda annabin rahama tsakanin shi da wannan aikin hajji kwana 81, wannan abin da ya kamata duk wani musulmi ne yi tunani ya kula da wannan wasiya mai girma, ya waiwaya tsakanin shi da iyalansa, iyaya zamantakewa su take, domin ya ji tsoron Allah subhanahu wata'ala. Idan akwai kurakurai mu gyara, ba dan komi ba ƴan uwa, domin mu samu wanyewa lafiya, mu gama da wannan duniya lafiya, sannan mu haɗu da ubangijin misalin alim. Hadisi ne a cikin Sahih al-Bukhari da Muslim. Annabin rahama sallallahu alaihi wasallama isake cewa istausu bin nisa'i khaira fa innahunna khuliqna min dila wa inna a'waja ma fi dila'i a'lahu wa in dhahabta tuqimuhu kasartahu wa in taraktahu lam yazal a'waj fastausu bin nisa'i khaira. Annabi ya ce ku yi wasicci na alkhairi game da mata, domin su mata an halicce su ne daga ƙashin haƙarƙari, kuma mafi karkacewa a ƙashin haƙarƙari na can sama. Idan ka tafi ka ce zaka miƙe shi, annabi rahama ya ce kasartahu, zaka karya shi. Wa in taraktahu, in ko ka bar shi a halittar da Allah ya mai, lam yazal a'waj, ba zai taɓa gushewa yana karkatacce ba, a yanda yake nan haka yake. Shi yasa ake buƙata ƴan uwa a kiyaye wasicci na alkhairi game da mata. Abdullahi ibn Amr ibn Haram shine mahaifin Jabir ibn Abdullah. Jabir ibn Abdullah ya ce da annabin rahama ya tafi yaƙin Uhud, hadisin yana cikin Al-Mustadrak na al-Imam al-Hakim. Sanda annabin rahama ya zo yaƙin Badar, daren Asabar, yinin Juma'a, daren Asabar, ana gobe za a haɗu kamar irin wannan yini na Juma'a yau ya fita. Daren Asabar da daddare ya ce mahaifin shi ya kira shi, ya yi masa wasu kalmomi masu nauyi. Abinda Jabir yake cewa, lamma hadara qitalu Uhudin da ani abi min al-layl faqala inni la arani illa maqtulan fi awwali man yuqtalu min ashabi rasulillah wa inni wallahi ma ada'u ahadan ya'ani a'azzu alayya minka ba'da nafsi rasulillah wa inna alayya daynan faqad anni dayni wastawsi bi akhawatika khaira. Qala fa asbahana fa kana awwalu qatil fadafantuhu ma'a akharin fi qabr thumma lam tatub nafsi an atrukahu ma'a akharin thumma istakhrajtuhu ba'da 6 ashhurin fa idha huwa kayawmi wada'atuhu fihi ghayra udhni. Jabir ɗan Abdullahi ya ce yayin da yaƙin Uhud ya halarto, babana sai ya kira ni da daddare, ana gobe za a fara yaki. Ya ce Jabir, ka ganni nan ina ji a jikina, ba na ganin kaina yanzu face ni ƙasashe ne, ina ji zan yi shahada a wannan yaƙin, kuma cikin farko farkon waɗanda za a kashe daga sahabban manzon Allah, farko farkon waɗanda za su samu shahada. Ya ce Jabir, na rantse maka da Allah, bayan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba na ji na bar wani a bayan ƙasa wanda nake ji da shi a raina. Yace Jabiru, ana bi na bashi, in Allah ya yi min shahada ka biya min bashi na. Muhallu shahid ya ce kuma in ne maka wasiya ta alkhairi game da ƴan uwanka mata da in na samu shahada zan barka da su. Jabir ya ce bayan ya ga mai wasiya, fa asbahana, muka wayi gari aka shiga fagen fama ana fafatawa. Yace fa kana awwalu qatil, ya ce sai ga babana ya zama tufurkan wanda aka kashe. Ka san yaƙin Uhud an gama shi gab da rana za ta faɗi, wasu na ɗiban gawawwakin su za su kai can Madina su koma su rufe. Annabi ya ce a kira su su dawo da waɗannan gawawwakin. Aka dawo da su, annabin rahama ya musu kabari a nan shuhada a Uhud, jikin dutsen Uhud.
Wanda yana cikin guri biyar da in alhaji ya samu daman ziyara zuwa birnin Madina, masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, to wurin ina cikin guri biyar da ake so ya ziyarta waɗannan shahidan na Uhud. Akwai mutane da aka riƙa har hada su biyu a kabari saboda yamma ta yi. Shi da kanshi Jabir ya ce sai na bizne babana, fadafantuhu ma akhar fi qabrin, sai na hada babana da wani su biyu na bizne su a kabari guda. Yace bayan na koma, sun malanta tubni nafsi, sai na ji raina yana yi min kaikayi, bana jin daɗi a raina an atrukahu ma akharin fi qabrin, in bar mahaifina tare da wani su biyu a kabari guda. Yace fastakhrajtuhu ba'da sittati ashhur, na dawo ne ƙoƙarin tona kabarin in fitar da shi bayan wata 6. Yace fa idza huwa ka yawmi wada'atuhu fi, sai ga mahaifina kamar ran da na saka shi a kabarin, ba ƙasa ba ta ci jikin shi ba, gaira uznihi, in banda gefen kunnen sa nan kawai. Jabir mahaifin shi ya mai wasiya da baban ya samu shahada, an rufe gawar an sa mata, annabi ya ce a lulluɓe ta da zani saboda ta yi dameji da yawa. An ya galgala gaban shi gaba ɗaya, duk inda ka gani ba inda ba suka da tsara. Jabir ya yunkuro yana so ya buɗe wannan mayafi ya ga baban shi. Annabi ya ce sahabbai su tare shi. Hankalin Jabir ya tashi, gashi ya ga Allah ya zaɓa wa baban shi mutuwa kyakkyawa. Sai annabi rahama ya kira Jabir ya ce ya Jabir, ala ukhbiruka ma qala Allahu azza wa jalla li abik, shin bana baka labarin abin da Allah mabuwayi da ɗaukaka ice wa babanka ba? Ma kallama Allahu ahadan illa min wara'i hijabin wa kallama abaka kifahan. Allah bai taba magana da wani a bayan ƙasa ba kowaye face akwai shamaki tsakaninsu da Allah, amma Allah ya magana da babanka fuska da fuska bayan ya samu shahada. Annabi rahama ya ce Jabir, abin da Allah ya ce wa babanka, bawana duk abin da kake so ka yi buri zan baka. Abinda babanka ya roƙi Allah yake nema Allah ya mai, da Allah ya mai alƙawarin zai mai, ya ce ina so a rayar da ni Allah ya ubangiji na, in koma duniya, in koma tare da manzon Allah da ƴan uwana sahabbai da iyalaina. Burina shine in na koma duniya ba in zauna ba, na zo na gani domin in isar ma ƴan baya kuma in sake samun shahada step 2. Allah ya ce bawana, wannan abin da ka nema na yi alƙawari duk abin da ka nema zan maka, amma wannan abin da ka nema na riga na buga hatimi, duk wanda ya zo hayatul barzakh ba shi ba komawa duniya, wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athu. Tunda ka zo wannan matsayin ba za ka koma duniya ba, amma tunda kana so ka isar ma 'yan baya ne saboda kai da dalilinka zan saukar da waɗansu ayoyi wanda za a ci gaba da karanta su a cikin littafi na mai girma. Sai Allah ya saukar da wasu ayoyi cikin suratu Ali Imran. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahumullahu min fadlihi wa yastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun 'alayhim wala hum yahzanun yastabshiruna bi ni'matin min Allahi wa fadlin wa anna Allaha la yudi'u ajra al-muhsinin. Sai ga waɗannan ayoyi. Ya ku ƴan uwa, bayan ƙura ta lafa, Jabir ya dawo, aka lissafa bashin mahaifinsa. Gona ce mahaifin ya bari ta dabino, ba za ta biya bashin ba. Ya je samu ma'aikin Allah, ko shahada ta yi karo da bashi wallahi sai ta kwanta. Ko shahada. Ina mamaki mutumin da zai je ya ce a rufe bakin mutane ya ci bashin, ko ma ya je wurin malaman tsubbu wai yana nema wani babba yake so ya bashi bashi ya hana shi, ko dan uwansa dai in ya je ya magana kawai a bashi. Ka san matsayin bashi halal ne, mubah. Amma na rantse da Allah, ka roki Allah ya sa sanda za a bizne ka a ƙasa ba kwandalar rana a kanka. Annabin rahama sanda kafin ya samu futuhat, baitul mali ya zauna, annabi ya zama shine baya mai goya kowa, da in kana bin bashi a biya ka, in ka bar yara ya ɗauka gado a raba musu. Wallahi annabi bai ma wanda ake bi bashi sallah. Kun san dalili? Ai halal ne su ci bashi, domin su ji tsoron cin bashi yana so ya takaita cin bashi. Duk wanda ya mutu idan aka yi mai wanka, aka ɗauko aka ajiye mai inda ake sallar janaza, aka sanar da ma'aiki zai zo wurin, amma yana zuwa zai ce a alaihi dainun, shin ana bin shi bashi? In suka ce na'am, zai ce kam nawa ne? In suka ce kaza ne, zai ce ya bar abin da za a biya. In aka ce a'a, sai annabi ya ce sallu ala sahibikum, sai ya juya. Ba zai mai sallah ba, zai ce ku yi ma dan uwanku sallah, sai ya juya. Gudun kada mutum ya rasu kaga ya rasa sallar ma'aiki, da yawan sahabbai sun nisanci bashi.
Sun yi nisa da bashi. Wani mutumin Madina al-Ansar ya rasu, an wanke gawar, an shirya ta, an kawo ta inda za a yi mata sallah. Annabi ya zo ya tsaya ya tambaya, ana bin shi bashi? Aka ce nawa ne? Dinari 2. Ya bar abin da zai biya? Aka ce a'a. Sai manzon Allah ya ce sallu ala sahibikum. Ya juya Abu Qatada al-Ansari ya ga dinari 2, wannan sahabi annabi zai fasa mai sallah, sai ya juyo ya ce ya ma'aikin Allah, dinarin nan guda biyu sun dawo kaina, ni zan biya. A gaban sahabbai annabi ya ce huma alaika wa fi malika wal mayyitu bari'un minhuma. Dinarin nan guda biyu sun dawo kanka, sun dawo cikin dukiyarka, mamacin nan ya kubuta daga gare su. Yace na'am ya rasulullah, har su uku. Annabi ya juya ya mai sallah. Yamma na yi, annabi ya ga Abu Qatada ya ce ka cika alƙawarin da ka na biyan bashi? Yace ya ma'aikin Allah, hamala ce, ban da dinarin guda biyu ni ma, amma bana so a ƙi mai sallah saboda dinari 2, zan biya. Ran da ya biya bashin, manzon Allah ya ganshi, ka biya bashin? Yace na biya. Annabi ya ce yanzu ne fatar dan uwanku ta yi sanyi. Sahabi ne fa da yadda ka san ana gasa balangu, kaga balangu in ka gaishe cikin wuta konewa zai, ai waya ake yi a dora shi saboda wutar ake so ta bugai daga su. To haka ake gasa sahabin nan saboda bashin dinari 2. Ya sami mai biyan bashin ma sai da aka biya aka janye, fata shi ke sanyi. Sahabin Annabi Muhammad. Shi yasa Jabir baban shi ya samu shahada. Shahada tana rushe kowanne laifi, amma banda bashi. Ya ga baban shi an sauke, in an sauke dabinan gonar gaba ɗaya ba zai biya bashin ba. Ya je ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'aikin Allah ya ce Jabiru, ku je gonan nan da sahabbai ku sauke dabinan nan gaba ɗaya a tsinke shi. Dabino ne iri uku a gonar. Ya ce kar ku haɗa wani dabino da wani. Kowanne nau'in dabino ku tara shi a mai bukka. Kowanne a mai bukka. Kar ku taɓa dabino ƙwaya ɗaya, in an gama ka yi shela, duk mai bin mahaifinka bashi ya zo gonar. Ku zo ku sanar da ni. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam aka tsinke dabino aka yi mai bukka uku, aka je aka gaya mai. Masu bashi sun cika gona. Annabi rahama yana zuwa ya dibi bukka ɗaya, ya kewaye dabinon su uku yana addu'a, sai ya koma gefe. Ya ce duk mai bin Abdullahi bashi mahaifin Jabir zuwa auna mai kiman bashin shi a biya shi. Haka ake auna dabinon nan, buhu buhu ake fita da shi. Jabir ce yana kallon ikon Allah. Dabinan nan ana ɗiban shi ana biyan bashi, ana ɗiba a bukka ɗaya. Ya ce kaf sai da aka biya masu bashin nan ba kowa a gonar, kuma dabinan yana nan yadda yake. Sannan annabi ya kakkaɓe mayafinsa ya miƙe ya ce Jabiru, wannan dabinan ka je ka ci da ƙannanka da suka rage. Kun ga su suna tare da manzon Allah, akwai mujiza ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa yanzu wasiyan nan da Abdullahi ya madansa Jabir bayan ya samu shahada, falamma arada Jabirun an yatazawwaja tazawwaja bi thayyibin. Matashi ne, amma sanda zai aure sai ya auri bazawara. Falamma alima an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bi anna Jabiran tazawwaja thayyiban qala lahu halla jariyatan tulaibuha wa tulaibuk. Yayin da annabi ya san Jabir ya auri bazawara, sai manzon Allah ce me yasa baka auri budurwa ba? Tulaibuha wa tulaibuk, kai mata wasa te maka wasa. Fa ajabahu Jabirun bi anna abahu Abdullahi mata wa taraka lahu 7 aw 9 banati. Yace mahaifin shi ya rasu, ya ba annabi amsa, yace mahaifin shi Abdullahi ya rasu, ya bar mai ƴaƴa mata kannansa su 7 ko su 9. Yace li za ta zawwatu tayyiban, don haka na auri bazawara, litaquma ala amril baiti wa tarbiyati akhawati, dan ta samu tsayuwa akan al'amarin gida, ta san zamantakewar aure, kuma ta girmi kannaina, za ta zama musu uwa, ta kula da tarbiyyarsu. Da annabi ya ji wannan manufar ta Jabiru, fada'a lahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bil khair, li'annahu athara maslahata akhawatihi ala hazzi nafsi. Annabi ya mai addu'a gwaggwaba ta alheri, dan ya ga Jabiru ya fifita maslaha ta ƴan uwan shi da baban shi ya mai wasiya akan abin da ran shi yake so. Bazawara budurwa ya kamata ya aura, amma ya fara da bazawara dan me? Cika wasiyar mahaifinsa dan kula da kannan shi mata da aka bari. Shi yasa ƴan uwa ba mai girmama ƴa mace kamar yadda manzon Allah ya faɗa sai ɗan girma ɗan mutunci mai daraja. Ba mai wulaƙanta ƴa mace sai wulakantacce alla'ib, haka annabi ya ambata. Don haka ina kira gare mu mu ji tsoron Allah subhanahu wataala, mu sani cewa iyalin nan da suke ƙarƙashin mu, mu kula da haƙoƙinsu daidai gwargwado, domin zamantakewan nan da ake yi yau da gobe zama ne wanda shari'a ta tsara mana, kuma in mun yadda Allah ya ce za mu samu lada In mun bauɗe minki, to tun a duniya mu sani Allah bai barin zalunci, Allah zai kama mu da wannan abin da muka yi. Allah ka shiryar da mu. Ya ku ƴan uwa, cikin haƙoƙi na matanmu akan mu, abu na farko, an yasbira ala adaha wa ya'fuwa amma yakunu minha min zallati. Abu na farko ƴan uwa, ka sani haƙƙi ne in ka auri mace to ka yi haƙuri akan cutarwarta da kuma yafe mata duk inda ta zame. Ba za ka same ta 100% ba, inda santsi ya data ta zame, ka san haka, kai mata afuwa da yafiya, kai mata afuwa da yafiya ya kai ɗan uwa. In ka diba Mukhtasar Minhajul Qasidin, cikin salafun salih yake cewa i'lam annahu laysa husnul khulqi ma'al mar'a kafful adha anha bal tahammulul adha minha wal hilmu ala taishiha wa ghadabiha iqtida'an bi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Faqad kanat nisa'uhu yuraji'annahu wa tahjuruhu ihdahunna al-yawma ila al-layl. Haqiqa wannan magabaci na ƙware ya ce ka sani, i'lam, ka sani annahu laysa husnul khulqi ma'al mar'a, ba wai kyakkyawar ɗabi'a ba ne tare da ƴa mace wanda za a yabe ka zama da matarka a ce kai wani akwai riƙon aure, wani mutumin kirki ne, yana kula da matansa, baya wulaƙanta su, baya kaza. Yace ka sani ba wai kyakkyawar ɗabi'a ba ne da za a yabe ka tare da mace kafful adha anha, kama cutarwa daga barinta. Ina fata an gane, zama baka cutar ta. Yace bal tahammulul adha minha, abin yabo shine wanda za ta gara shi ta caza mai kai amma ya shanye ya haɗi. Wannan shine abin yabo. Bal tahammulul adha minha, wanda za ta yi abin ta yi amma ta same shi garas da haƙuri da yafiya. Wal hilmu ala taishiha wa ghadabiha, da haƙuri akan ƙarancin tunani da kuma fusatar ta in ta tunzuru ya koma ƙasa. Zai yi wannan ne iqtida'an bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, don koyi da mai gida gaba ɗaya manzon Allah tsira da amincin Allah sun tabbata a gare shi. Faqad kanat nisa'uhu yuraji'anna, haƙiƙa matan annabi suna musaye yawu da shi. Annabi fa ya faɗa su faɗa, suna musayar yawu dan haka suke. Wa tahjuruhu ihdahunna al-yawma ila al-layl, ɗaya daga cikin matan annabi in abu ya haɗa su zaka ga tana fushi da shi tsawon yini har dare. Gidan da ake wahayin alƙur'ani, in ka leƙa gidan manzo sai ka ga ashe wannan duka tarbiyya ake mana dan mu zamanto masu haƙuri ga iyalanmu. Sayyidi Umar Ibn al-Khattab, Allah ya ƙara masa yarda, mun sani sadauki ne, namiji ne. Duk sahabban annabi, Sayyidi Aliyu dan Abi Talib ya ce duk sahabbai da ka sani wallahi kowa yayi hijira ne a ɓoye sai Umar. Shi kadai ne ya hijira a bayyane. Tsakiyar rana manya-manyan Maka suna jikin inuwar Ka'aba duka sun taru. Yace Sayyidi Umar ya rataye takobinsa, ya ɗauko bakashi ya jefa a kafaɗarsa, ya riƙo kibiyoyi a hannunsa. Sun haɗu, yana zuwa ya zaga, ya zo ya yi ɗawafi so bakwai a ɗakin Allah. Bayan ya gama ɗawafi ya je bayan maƙamin Ibrahim ya raka ta yi ɗawafi rako'i guda biyu. Sannan ya bi su ɗaya bayan ɗaya bayan su yana cewa shahatul wujuh man arada an tathkilahu ummu. Yace wanda yake so uwar shi tewabin sa, to in ba namiji ba a garin Makka, ya ce wanda yake so uwar shi tewabin shi, ƴaƴan shi su yi maraici, ya biyo ni bayan kwarin garin Makka, zan yi hijira. Sai dai su kalle shi haka sai kowa ya kauda kai. Da ya bi su ɗaya bayan ɗaya bayan su ya ƙi da saƙo, sannan ya fita ya hijira. Umar namiji ne, duk mai karatun tarihi ya san waye Sayyidi Umar. Hadisi a cikin Musnad Imam Ahmad, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce arhamu ummati li ummati Abubakar, wa ashadduha fi dinillahi Umar, wa asdaquhum haya'an Uthman, wa a'lamuhum bil halali wal harami Mu'adh ibn Jabal, wa aqra'ahum li kitabillahi Ubay ibn Ka'ab, wa afraduhum Zaid ibn Thabit, wa likulli ummatin aminun, wa aminu hadhihi al umma Abu Ubaidah Amir ibn al-Jarrah. Manzon Allah ya ce mai tausayin gaskiya a cikin al'ummata shine Sayyidi Abubakar. Mai tsanani wa ashadduha, mai zafinta da tsananinta shine Sayyidi Umar. Mai kunyar gaskiya wanda babu irinsa shine Sayyidi Usman. Masanin ilimin halal da haram a sahabbaina shine Mu'azu dan Jabal. Makarancin littafin Allah su shine Ubayyu dan Ka'ab.
Masanin ilimin rabon gadon su shine Zaidu dan Thabit. Kowace al'umma akwai amintaccenta. Amintaccen al'umma ta shine Abu Ubaida ta Amir ibn al-Jarrah. Sayyidi Umar yana Amirul Mu'minin. Wani mutumin ƙauye, matar shi ta ne mai fada. Hankalin shi ya tashi, ta hana shi zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ya rantse mata da Allah sai yayi karanta wurin Amirul Mu'minin. Ya fito daga gida ya zo gidan Sayyidi Umar. Ya tsaya a ƙofar gidan Sayyidina Umar ya sallama. Sayyidi Umar ya amsa. Yana tsaye kafin Sayyidi Umar ya fito, ya ga ya dan ja lokaci. Sai ya ji matar Sayyidi Umar ta ne mai fada. Tana ce mai ittaqillaha ya Umar fi ma wallaka Allah. Da ya ji wannan yadda matar shi ke fada, sai nufin kawai ya juya ya koma ya tafi abinsa. Yace in kana haza huwa halu amirul mu'minin fa kaifa ali. Sun san waye Umar. Shedan ma bai hada hanya da shi, inji Annabi Muhammad. Wallahi in Umar ya taho shedan ya taho, manzon Allah ce sai shedan ya koma. Ihan ibn al-Khattab wallazi nafsi biyadihi malaki yaka shaytanu salikan fajjan qattun illa salaka fajjan ghayra fajjik. Wallahi shedan bai hada hanya da Umar. Annabi ya ce inna shaytana la yakhafu minka ya Umar. Shedan ma yana tsoron ka Umar. Amma yau ga matan shi yana kallanta, mutumin da in ya fusata kamar hura shi kake. Tana mai fada yana kallanta. Wannan mutum ya ce wannan shine Umar, sai ya niyya ya tafi kawai, sai ga sai Umar ya fito. Ya ce ma hajatuka ya akhal arab. Ya ce ya kai dan uwana Balarabe, me buƙatar ka? Ya ce Amirul Mu'minin, matan nan da na ji ta ne maka fada babarka ce? Ya ce ba babata ba ce, matata ce. Ya ce to abin da ya dame ni kenan, ni ma gidana matana ta hana ni kwanciyar hankali a gida, fada take. Da na zo sai na gani nawa gidan ma na fula ne akan wanda ake a gidanka kai. Har na yi niyya a zuciyata in juya, sai gashi ka fito. Abinda sai da Umar ya ce mai ya akhal Islami tamilha fa inni ahtamiluha li huquqillaha alai innaha dabbakhatun li ta'ami khabbazatun li khubzi murdi'atun li auladi gasilatun li thiyabi wa biha yaskunu qalbi wa ala qadri sabri alaiha yakunu thawabi. Yace ya kai dan uwana a musulunci, ka shanya abin da matarka take maka. Yace fa inni ahtamiluha, ni ina shanya abin da take min ne li huquqillaha alai, dan wasu haƙoƙinta a kaina. Yace kaga na farko innaha dabbakhatul li ta'ami, ita ce mai dafa min abincin da zan ci. Khabbazatun li khubzi, ita ce mai gasa min gurasa a oven da tanda, ita ke gasa min gurasa. Murdi'atun li auladi, ita ke goyon ciki na ƴaƴana, ta yi naƙuda ta haife su ta shayar. Gasilatun li thiyabi, ita ke wanke mun tufafina in sun yi datti. Yace wa biha yaskunu qalbi, kuma daga kareta nake kau da kai daga dukkan matan duniya nake samun natsuwa. Yace wa ala qadri sabri alaiha yakunu thawabi, kuma da gwargwadon haƙuri na da na yi da matan nan da kake kallo, sakamako na da ladana zai kasance a wajen Allah. Shi yasa ya ce matan nan ba tafi ƙarfi na ba ne, amma ina shanya abin da take min ne saboda wasu haƙoƙinta. Kai tunanin irin hidima da matarka take yi, abubuwa take yi na kai komo. Umar yana jin wannan a jikinsa, yana shu'ur. Wani bai kallon matarsa tana taimaka mai, gani yake kamar baiwa ya ɗauko. Babu tausayi tsakanin shi da ita. Koya ta samu kuskure santsi ya ja ta ta zame, to ba maganar afuwa, ba maganar ya haƙuri a zamantakewar shi da ita. Kuma alhali ya sani cewa a matsayinsa na musulmi, manzon tsira ya faɗa da bakin da baya faɗin san rai, wannan matar ba zai same ta 100% ba, a karkace take. Annabin rahama ya faɗa, in ka ce sai ta zama 100% sai dai ka watsa auren. Wallahi sai dai kai ta aure kana rubuwa da mata, ba za ka taɓa samun mace ta cika ba. Inda akwai matar da za ta cika don isan tarbiyya, da matan annabi sun cika. A nan fa ake saukar da Qur'ani, ɗakunan su, wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayatin lahi wal hikma. Haka Allah ya gaya musu da suka takure ma'aiki, suka matsa mai. Allah ce ku tuna fa abin da ake karantawa a ɗakunan ku na ayoyin Allah da sunnar Manzon Allah. To in ya zama na cewa matan ma'aiki haka suke, ya ku ƴan uwa masu daraja masu albarka, ina ga mu a yau. Shi yasa ina kira gare mu mu zamanto masu haƙuri, masu juriya da iyalanmu, masu shanya abin da suke mana. In mun yi wannan, ko shakka bana yi, za mu samu sakamakon abin da muka yi wajen Allah. Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka tsare mana imaninmu. Sannan ƴan uwa, abu na biyu Da ya kamata mu kula, mutum ya kiyaye mutuncin matarsa, ya tsare darajar da Allah ya bata, ya zan mai kishi, wannan haƙƙi ne, ya zan mai kishin matarsa. Domin da yawa za ka ga mutum ya bar matar shi tana fita babu hijabi a cikinta, tana fita mutabarrija, ta yi kwalliya fa, ta fitar da duk wani mafatin na jikinta, amma kuma tana yawo haka. Kai banda wannan ma bai ƙoƙarin ya kare ta daga cuɗanya da wasu mazaje wanda ba muharramanta ba. A gidan shi zaka ga maza manya na shigowa, tana zaune a kushi suna fira, ba komai a jikinta, tana cuɗanya da wasu mazaje yadda ka san ba mu san meye ake kira shari'a ba. Wannan haƙƙin matarka ne, ka tsare ta, ka mutunta ta, ka tsare mutuncinta, ka kiyaye ta daga kallon fana-fanai na fitsara, fana-fanai na rashin kunya, waɗanda ke lalata tarbiyya da addini, waɗanda ke rushe mutunci. Dole ne a gidanka ka san me matarka take kallo, haƙƙi ne a kanka, ka kula da wannan, ka zan mai kishin iyalinka. Hadisi ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, al-Imam at-Tabarani ya ruwaito, wanda daga Imran dan Hussein, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ma'aikin Allah ya ce thalathun thalathun la yadkhuluna al-jannata abada, thalathun la yadkhuluna al-jannata abada, ad-dayyuth war-rajulatu minan nisa wa mudminul khamr. Qalu ya rasulullahi amma mudminul khamri faqad arafnahu, fama ad-dayyuth? Qala alladhi la yubali man dakhala ala ahli. Qulna fama ar-rajulatu minan nisa? Qala allati tushbihu bir-rijal. Manzon Allah ya ce mutum uku ba za su shiga aljanna ba har abada, ko aka ba suke kwana. Har abada annabi ya ce ba su shiga aljanna. Mutum na farko ad-dayyuth, haka annabi ya kira shi. Na biyu ar-rajulatu minan nisa. Na uku wanda ya mutu yana shan kayan maye, giya, ko menene inda yana bugarwa, zuƙa shi ake, sha ake, turare ake, allura ake, ko menene shi, ta hanci yake shiga, ta ina ake yi, to in dai mutum zai sha kayan maye ya mutu yana sha, annabi ya ce bai shiga aljanna har abada, sai in ya tuba. Sai sahabbai suka ce amma mudminul khamri faqad arafnahu famad dayyu. Amma mutumin da ya mutu ya dawwama yana amfani da kayan maye, wannan mun san shi. Wane ne addayuth? Sai manzon Allah ya ce alladhi la yubali, wanda bai damu ba man dakhala ala ahli, bai damu ba waye yake shiga wajen iyalinsa, shi babu ruwan shi, ko baya nan ma zai ce akai mahajiya sako, ya hada connection da wani da matar shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina gaya muku wannan ba karamar matsala bace. Wani kuma bai zama ma ya kula da haƙƙin iyalin. Akwai malami na ya karanta da ni, Allah ya mai rasuwa, Allah ya gafarta mai, Sheikh Abdullahi Azari, dattijo ne. An auro wata amarya daga Bauchi, sai aka kawo ta nan Kaduna. Mahaifin yarinyan ya zo da kanshi ya haɗa ta da malam, ya ce duk matsalar da ta faru ga babanki, kafin wani ya ji wani abin akwai matsala ki zo ki same shi. Yarinyar nan ta bugo mota ta samu malam har gida, ta ce baba ina da complain. Ya ce meye matsalarki? Ta ce mijina babu abin da bai mu, sutura duk wata sutura muna da ita, gidanmu duk irin naman da za a ci muna da shi, freezer freezer muke da shi, kayan shaye-shaye ba abin da bai ajiye mana ba, komi, ga motocin hawa ya tsare mana komi. Ta ce amma akwai abu ɗaya, in ya tafi ya banni yana can yana yawon business, sai direbobi, sai masu jika fulawa a gida, masu bata ruwa, sai ma'aikata, ƙarti na yawo tsakanina ina kallon su. Ta ce na ci na ƙoshi, ina buƙatar ɗa namiji, mijina baya kusa da ni, ga waɗannan wani direban a mota zai ja ni, ina kallon shi ina sha'awa, ba yadda na iya. Ta ce abin da ya sa na kawo ƙara, ta ce da ta yi zina Allah gara Allah ya karɓi nanta. Tana jin ta je ta kwanta da wani mutum, ta ɗau ciki, ta yi naƙuda, mijinta ya dawo ya ɗauka cikinsa ne, yanka mai aƙiƙa, mai suna, ya kai shi makaranta, ya kula da yaron nan, ya girma, ya aurar da shi, ya ci gadonsa, a je gaban Allah, Allah ya tona mata asiri, domin ita ta san abin da ta yi. Ta ce wallahi da wannan gara ta auri ɗan garuwa Wanda ke tura ruwa a kura, in ya samo ko garin kwaki ne su ci, da wannan daɗin da ya tara musu ya bata a cikin wannan fitina. Ta ce malam, ƙawayena suna bani shawara, suna gaya min ai shi ma da ya tafi can yana yawo a Turai da ƙasashen, ai shi ma ba kama kanshi yayi ba, shi ma ai can yana neman wasu. To me zaki bata lokaci a nan, ke ma kawai ki nemi wani. Ta ce ƙawayenta suna tana gaya mai suke bata wannan shawara. Kaga samfotin karatun ko suna so su lalata mata tarbiyya. Me zaki damu kanki? Shi ma ai bai kame ba, da ya bakki a nan ya tafi haka ya zauna. Da malam ya gama jin abin nan ya shiru, ya ce wanci ba zan iya maki maganin wannan matsala ba, ki yi haƙuri har mijinki ya dawo. Ran da ya dawo ki ce ina neman shi ku zo tare. Ya san malami yana girmama shi, mutumin kirki. Ran da ya gama yawon shi ya dawo, ba a dana sauka ta gaya mai. Ya ce lafiya? Ta ce a'a, na kai ƙarar ka ne, amma ba za ka ji komi ba sai mun je gurin malam. Ya ce to ai ban rabu da ke muna rigima ko wani abu. Ta ce a'a bari mu ji. Ya ɗauko ta a mota sai wurin malam. Suna zuwa suka gaisa, malam ya ce matarka ta kawo ƙara amma bari ta gaya maka. Ya ce maimaita duk abin da kika faɗa. Ta zano abin nan daga farko har ƙarshe, ya durƙusar da kanshi ya shiru. Malam ya ce abin da ya sa na ce ku zo dan ni ba zan iya magance mata wannan matsalar ba, kuma ban da wanda zai magance mata sai kai, kuma an ba da amanar ta a hannuna, shi yasa na kira ka dan ka ji damuwarta. Wannan abin zai yi wa a gyara shi, domin ta gaya maka in ba zai yiwu ba ta auri ɗan garuwa ya fi aure da zama da kai a wannan auren a haka. Shi yasa na nemo ka. Wallahi wannan bawan Allah sai ya fashe da kuka, yayi kuka a gaban malam, ya share hawayensa, ya ce algafata malam, zan gyara. Ya ce na yi imani ga Allah, jarabawa ce Allah ya saka na a ciki. Ya ce wannan matar abin da ya sa na zub da hawaye na ne mata jinjina, tana tsoron Allah. Yadda ta faɗa haka ne, da za ta haifi min ɗa ba ɗana ba, ta haife su da yawa ba. Ba ɗana ba ne mu rinƙa artabu da shi, ba jini na ba ne. Yaro ya riƙa neman ya halaka ni, duk abin da nake baya gani, ƙoƙarin shi in mutu ya gado. Amma ta ji tsoron Allah, duk da shawarar da ake bata ta dake, ta yarda gara in rabu da ita akan wannan, na tabbatar tana ƙaunata kuma baiwar Allah ce. Yace malam don Allah ta yafe min, ayi haƙuri zan gyara. Da ya dawo ya rage, ya seta al'amuransa, yana bai mu iyalinsa haƙinsa. Dama abin da shari'a ta ce, ko da kana tafiye-tafiye kar ka wuce wata 4, amma ka tafi kamar matarka kusan shekara kana can kana yawo. To me kake nema? Ga haƙƙin ƴaƴanka da matarka a kanka. Wallahi da ya gyara kuma sai Allah kuma ya ƙaro albarka a dukiyar. Kuma yanzu ga gidan shi ya samu saiti ya daidaita. Har yanzu suna nan sun haifi yaya. Abin da nake gaya muku wannan, ka sani matarka tana da haƙƙi akan ka na tsare mutuncinta. Ka ba ta ci da sha da komai, ka sani akwai wasu haƙƙoƙi da Allah ya ɗora maka. Kuma tilas shine mutum ya ji tsoron Allah ya kiyaye wannan haƙƙin ya bata. Domin at-youth shine mara kishin iyali, wanda bai damu da iyalinsa ba. Sai suka ce ya ma'aikin Allah, fa qulna wa man rajulatu minan nisa. To waye ar-rajula minan nisa? Annabi ya ce allati tushbihu birrijal, ita ce wadda take kama da me? Da maza. Maganarta tana kwaikwayon maza, shigarta tana kwaikwayon maza. Ina fata an gane, ita kamar namiji take jinta. Wannan annabi ya ce ba ta shiga aljanna har abada. Shi yasa ƴan uwa mu zama masu kishi. Abu na uku da ya kamata mu kiyaye akan iyalinmu, ya ku ƴan uwa, ciyar da su, shayar da su, tufatar da su, nema musu magani in ba su da lafiya, nema musu gurin zama. Wannan duka haƙƙi ne wanda Allah ya ɗora akan mu. Wani sahabi Muawiya ta Ibn Hayada, Allah ya ƙara masa yadda, yace qultu lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ma haqqu zawjatu ahadina alai. Ni na cewa ma'aikin Allah, me haƙƙin matar ɗayan mu akan sa? Qala an tu'iyamaha idza ta'imt wa taksuha idza iktasait wa la tadribil wajh wa la tuqabbih wa la tahjur illa fil bait. Na tambayi ai ma'aiki me haƙƙin matar ɗayan mu akan sa? Manzo ya ce ka ciyar da ita idan ka ci. Duk lokacin da ka ci ka ciyar da ita. Kuma kai mata tufafi in kai. Wa taksuha idza tasait.
Kar ka mari matarka, wala tadribil wajh. Akwai wanda gwanin mari nan da nan yana da zafin hannu ya yarba wa matar shi mari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Annabi ya hana ka. Wala tadribil wajh. Haka annabi ya gawa Muawiya ibn Hayada, kar ka mari matarka. Wala tuqabbih, kar ka muzanta matarka. Akwai mai zagin matarsa zagi na rashin mutunci, ran shi ya ɓaci, ko ba haka ba ne? Iyayenta kaf sai ya zage su. Haba haba, wannan irin rashin tarbiyya ce da tunani ga ɗan adam. Wani ma a gaban ƴaƴanta kana zagin ubanta da uwarta, ka ce mata jaka, ka ce mata karya, ka ce mata wannan kalmomi irin waɗanda ba su dace ba na muzanci. Mutum yana gaya wa matarsa, ana samu ga sunan burjik. Ka ji tsoron Allah. Wannan kalmomi mutum ya kiyaye su daga bakinsa. Wala tuqabbi, ma'aiki ya ce wala tahjur illa fil bait. Ko da an samu tirjiya, kar ka gudu ka bar matarka, ka kaurace mata a cikin ɗaki. Kar ka kaurace wa matarka sai a ɗaki. Ba a so mutum ya gudu ya batta. Ina fata an gane. Wala tahjur illa fil bait. Kaga ma'aiki a nan ya fito mana da hoto na ƙoƙarin kula da iyali. Kuna kallo yanzu irin wahalar da muke ciki da matsaloli da muke fama da su a Najeriya. A arewacin Najeriya muke da addini. Ba wai ina nufin in ce kudanci ko yammacin Najeriya babu addini ba. Suna da kula da addini, akwai musulmi. Amma ina mai tabbatar muku babu inda Ɗan Fodiyo ibada tuta ikafa ta la ilaha illallah ya jaddada addinin Allah, Qur'ani yayi aiki irin arewacin Najeriya. Kai ka san arewa ko shigowa kai akwai sima na addini. Ko manyan gidajen ka je mu na sarakunan mu na yanka, inda Ɗan Fodiyo ibada tuta ya kafa sarakuna, ka je ka gani za ka ga alama ta addini. Ka zo ka gani. Amma a arewacin Najeriya a zamantakewar mu da matan mu a yau, ka diba inda muke zalunta su. To ta yaya za mu ce shugabannin nan su tausaya mana? Alhali mu matan da muka ajiye da 'ya'yanmu ba mu tausayin su. Duk mutumin da zai cuci 'ya'yansa in ya samu dama akan ka, ka gama yawo. Ai mutum yana da 'ya'ya, yana jin yadda Allah ke sa wata ƙauna tsakanin shi da 'ya'yan a ran shi. In ba su da lafiya ya tsaya neman magani, in karama ce tana kuka ya riƙa jin tausayin wannan kuka, yana abubuwa mun sani. Wani ma saboda wannan soyayya har ya bar yaron ya lalace. Bai so a mai faɗa, bai so wani ya taɓa shi. Ko ba haka ba ne? Ko da a makaranta saboda so da Allah isa. Yanzu da nan wajen nan masallacin nan yara sun kai 100 suna wasa, idan yaron ka ƙarami yayi ƙara ko yarka, ka san muryar shi. Ko sallah ake yaron ka a masallacin shigo ya ƙara, ka san shi. Ai ba wai gawa kai ba, saboda wannan abin da Allah ya sa. Amma kaga mutum zai iya fita ya je ci mai kyau, isha mai kyau, amma ya bar matan shi cikin wahala. Ana samu ko ba a samu? Duk wani gidan abinci a garin nan, restaurant inda abinci mai gishiri yake, mai daɗi a baki, ba inda bai sani ba. Duk inda kayan kwaɗayi yake ya sani. Amma ka sani wa bai siya ya kai gida. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To nan ma wai masu wadata, ka je unguwannin talakawa ka sha mamaki. Sai dai ya so mata garin tazarci, ya ba ta 100 ta sai kuka. Ka je ka ga yaro kuma an yi magana ce azzalumai ne, azzalumai ne shugabannin nan. In ya ji ana gurguza shugabanni ya hau kabbara, ko ba gaskiya ba ne? Amma kuma shi ka je ka bincika ka gani akwai azzalumi irin shi, wanda iyalin shi ba su samu sauƙi gurin shi ba, kana wani azzalumi ne shugabanni. Kai ga gidanka nan, kai ne shugaba, ya suke? A tambayi matarka a gaba ƙauyar da take sha, tana fama. Wani ba bai da shi ba ne fa, tsabar matsolanci, ba zai iya kula da matar shi ba, ba zai iya kula da 'ya'yan shi ba. Wanda ya cuci 'ya'yansa wa zai bari? Mutum zai je ya ƙoƙari malam ya ci mai kyau. Akwai mutumin da yana da kuɗi zai je ya sa mai indomi ya ci kwai, wallahi tallahi, amma iyalin shi ya bar su a gida, bai cin abincin da matar shi take. Gashi nan ana fama da su. Ya bar ta sai ya ce ai kuɗin ba su da yawa. Wannan kuɗin da ka je ka sa aka fasa ma kwai ko shayi da mai madara, aka yanka ma biredi, aka shafa bota, da za ka je ka kai gida ko da lifton ku sha da iyalinka, ka sai biredin ka yi haƙuri, matarka abin da ka samu ka tsaya a gida, sai Allah ya maka albarka a samunka. Amma ba wai ka je sai ya ce kuma ai shi in baya ci zai faɗi. Shi yake gwagwarmaya yana nemowa. Yanzu malam ba ma ci, ba wata nan za ku nemo mu ba ne, mun faɗi can kawai. Wai kaji hujjar da yake bayarwa, in baya ci za a nemo shi.
Saboda shi gaskiya fa aikin da yake yana wahala, dole ne ya riƙa cin mai dan kyau. To ita baka tunanin tana haida duk wata, jini ke zuba a jikinta. Matarka in ta yi hutu, in ba ta yi family planning na tsarin haihuwa ba, ta haihu, ɗan nan da yake tsotsanta abin tausayi. Kai ka san ita yake tsotso, balle Allah ya sa ta sami yaro ko yarinya mai bala'in tsotso, yaya kake gani? Ai muna da matan, muna gani iyalinmu, muna gani suke wahala. Yaro yau in yana kuka ma ana so ya shiru, to a bashi mama, da an bashi za a ga yana so yayi shiru, nan ne abincin sa yake. To yanzu tsakani da Allah, kai ka ce za a nemo ka, ita fa ta yi aikin kici, ta yi wankin kayan yara fa, ta share ɗaki, ko ba haka ba ne? Ta gyara, ta yi wannan, amma kuma duk da haka ba za mu tausaya musu ba. Kuma bari in gaya muku, duk inda mutum ya zama in dai matsolo ne yana da shi, amma ba zai bayi ta saka gaba neman aure aka zo ka gaya wa uban yarinyar halin shi. Shine gaskiya ƙwarai kuwa. To ai shine ka'idar musulunci, ba ɓoye ɓoye. A duniya ba a yi wanda suka kai sahabban Annabi salahiyya ba, ko akwai su? Ina jin tunda Allah ya kafa duniya har sahabban annabawa da suka wuce ba kamar sahabban Annabi Muhammad. Yanda Allah ya zaɓi manzon mu ya bashi afdaliya, haka ya zaɓa mai sahabbai ya ba su afdaliya akan sahabban sauran annabawa da suka wuce. Sahabban Annabi kan babu kamar su. Amma ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, Fadimatu bintu Qais, mijinta ya sake ta. Abu Amr ibn Hafs ibn al-Mughirata, bayan ta kare idda da jini uku, tana ƙara idda sai aka samu zaura biyu sun fito neman aurenta, Abu Jaham da Muawiya ibn Abi Sufyan. Suka zo neman aurenta, sai ta kai wa Annabi labari tana neman shawara. Ta ce, ya ma'aikin Allah, na ƙare idda, amma yanzu mutum biyu sun fito cikin sahabbanka suna neman aure na. Annabi ya ce, waye da waye? Ta ce Abu Jaham da Muawiya. Sai Annabi ya shiru. Kaga aure ne ko? Sahabban shi ne fa, ya san su ƴan aljanna ne, kuma ba wanda ya kai su daraja. Sai ya ce mata, amma Abu Jaham fala yad'u asahu an atiqi, wa amma Muawiya fasuluku la mala lahu, ankihi Usama. Da ta zo sai Annabi ya ce mata, amma Abu Jaham ɗin nan da kika faɗa baya sauke sanda daga kafaɗa, kafaɗar sanan sanda shi tana nan a nan, na san halin shi. A wata ruwaya Annabi ya ce mata kana darraban linnisa, ya ce mutum ne mai dukan mata, ko kama wa'azi baya ji sai ya bigi mace. Annabi ya ce mata, Muawiya kuma da kika ce yana neman aure kin fa su'uluku suturogul ne, shawuya ne, la mala lahu, bai da kokob. Annabi fike gaya mata zaɓai, ya ce ke Fatima, in ki Usama je ki auri Usama, shi na zaɓa miki. Tunda Annabi ya mata miji shikenan, Usama kuma ya zo ya aure ta. Akwai salahiyya kamar sahabban shi, amma gashi ya ce ka auri Muawiya. Hindu bintu Utba, matar Abu Sufyan, hadisin na cikin Bukhari, ta kawo wa Annabi ƙara, ta ce ya Rasulullahi, inna Aba Sufyan rajulun shahihun wa laysa yu'tini ma yakfini illa ma akhastu wa huwa la ya'lam, wa laysa yu'tini ma yakfini wa waladi illa ma akhastu wa huwa la ya'lam. Tace ya ma'aikin Allah, Abu Sufyan fa mutum ne matsolo, baya bani abin da yake isana da 'ya'yana, in ya bani sai na je na ɗiba na ƙara bai sani ba. Ita tana ga tana ɗaukan alhaki, tana da laifi, ta zo tambaya ne. Sai Annabi ya ce mata khudhi ma yakfiki bil ma'ruf, khudhi ma yakfiki wa waladaki bil ma'ruf. Annabi ya ce ki ɗauki abin da zai ishe ki, ki ƙara da ƴaƴanki, amma kake barna. Kaga Annabi ya mata birki, sai ya ce mata bil ma'ruf, domin kada kuma ya zama ya buɗa mata ƙofa ta wuce iyaka. Ka san mata, ta samu dama kuma abin ya zama barna. Yasa Annabi ya yi mata gate dan ta ɗiba ta ƙara ta ci da ƴaƴanta, ba wani abu ba ne. Ƴan uwa, yanayi na lokaci da dubiya da yanayi, abu na kusa da ƙarshe da nake so in tsaya a cikin haƙƙin iyalinmu, mu zan haƙƙinsu ne mu rinƙa yi musu kwalliya. Mu rinƙa yi musu kwalliya. Wani in kaga ya sa babbar riga ya goge ya fesa turare ya karya ƙubansa ko mu haɗa a banki ko kaya suna sheƙi, waje zai fita. Amma bi shi gida ka sha mamaki. Yana da wata jallabiya ko wata malin malin ya riga ya sadaukar da ita kawai ta zaman gida ne da zama gaban iyaye. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A waje ka gan shi fes.
Amma bi shi gidansa, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai ka ce kai, wannan wani irin rayuwa ce. Kai kana so ta yi maka kwalliya, kan ka dawo ta yi wanka, ta kashe ɗauri, ta gyara jiki, ta yi komi, ta sa turare, ta yi ma abinci. Kai kuma kana dawowa kayan da ka sa za ta yi ji daɗin abin nan, kuma ka zo kana zuwa ka kwaɓa kayan ka sa a raki ko ka sa a wardrobe ɗinka, ka je ka ɗauko wata jallabiya ma ga ta nan dai kawai malam, wata ma wanki mai kyau in ba ta wanke ba ba ka yi, ko malin malin ɗinnan ɗinka a buɗe, ka saɗe ta kamar ka zo ka zauna gabanta duguzuzu da kai, an aje ma abinci. Don Allah idan gidan haya kake, wasu maza na gittawa suna kwalliya, ka gaya min ta yadda matanka ba za ta kalli mijin wani ba. Ƙazanta da rashin kwalliya yana mai da ɗan adam dukkan shi ya koma baya. Allah ina gaya mu, dukkan mutum in dai zai rinka fita dugududu haka haka nan ya riƙa fitowa ya zauna gaban matan shi ga nan dai, to Allah ya kiyaye. Shi ya jefa matan Banu Isra'ila suka ta zinace zinace ai, shi yasa su barna. Mazan su ba ruwansu da su, ba su da lokacin yi musu kwalliya su kula da su. In ka ga yana kwalliya neman aure yake, ko ba haka ba ne? Sai ya fesa turare, ya fesa, ya fesa dan ya je ya mata burga, ya ƙarya, ya kashe ƙube, ya je yana nema. Amma da ta shigo ta shiga uku, tunda ya kama. Haka da biyun mu suke, sai mun ji tsoron Allah mun gyara, sannan Allah zai taimake mu. Sayyidi Umar, Abdullahi ibn Mas'ud Allah ya ce wallahi inni la atazayyanu li amirati kama uhibbu an tatazayyana. Yace ni da ka gani nakan yi wa matata kwalliya kamar yanda nake so ni ma ta mun dan haƙi. Dan haƙi. Wata nan Sayyidi Umar yana zaune sai ga wata mata ta zo da mijinta. Ta ce ya Rasulullahi la ana wala haza khallisni min. Ta ce ba ni ba wannan mutumin ya ma'aikin Allah ka raba mu. Annabi ya shiru yana kallon mijin sai ya gane ƙazami ne, baya tsafta, shine matsalar kawai, kuma kyakkyawan balarabi. Sai annabi ya ce mata koma gefe. Sai ya kira wani sahabin shi ya mai rada, ya ce ka tafi da mutumin nan kai shi wurin wanka, ya wanka, samu tufafi a baitul mali a bashi, ya yi aski, ya gyara kanshi, komi a dawo da shi, a yanke kumba. Wannan mutum ya maza ya ce kai taso, tana zaune tana jira ta ga me za a yi hukunci. Yana zuwa yayi wanka, ya canza kaya, malam ya gyara, aka yi komi, aka yanke kumba, ya fito fes. Suna dawowa sai Sayyidi Umar ya nuna mai, ce je ka kama ta ku tafi. Ya zo bai taɓa ta ce a gaban Amirul Mu'minin, sai da ta daga kai sai ta ga ashe mijinta ne, sai ta fashe da dariya, sai suka fita suka kama hanya. Wallahi bata gane shi ba farko, saboda kamannin shi yanzu ko gashi ka bari guzuzu nan haka ya kake gani ba gyara. Kai Allah ya sa mu dace. Shi yasa ƴan uwa mu sani matan mu na da haƙƙi akan mu. Wani ya ɗauka kamar baiwa ya aji. Ina gaya muku haka muka ɗauka, ko ba gaskiya ba ne? Matarka in ta ce ba ta son ka riƙa sa wata riga, dan wani za ka gan shi da wata riga ja ko ta ce mai gida don Allah rigar nan ni dai da ina da iko da baka sa ba. Ya ce ke kika dinka mi, wallahi sai na sa, tunda ma kika ce ba kiya so kullun ita zan riƙa sawa. Saboda ya ga baiwar Allah zai gama da ita, ko ba gaskiya ba ne? Amma ita take sawa ya rufe ta da faɗa, dole ta bar rigar. Arzikin Allah ya ba mu kawama a kansu, amma ba kama karya aka ce ayi ba, ko ba haka ba ne? Ba kama karya aka ce. Na rantse muku da Allah akwai wanda yana fama da ciwon kafa ko sanyin kashi ko wani abu, zai je ya so irin man zafin nan, ba izinin ta fa, bai ba ta haƙuri. Aboniki bob wani mugun mai ne wanda in ka shafa shi a hannunka ma ya isa, ya sa guntun wando, ɗan gajeren wando, ya ce ta rinka mulka mai shi a baya nan da ƙafa, yaji ma ya ishe ta. Kuma ta matsa ce ke zo nan, yana kiranta saboda matar shi ce baiwa ya kawo, yana ganin in ya matsa ta ya kore ta. Abin da na fara shimfiɗa da shi, mutuna muna da ƴaƴa, muna da ƙanne, muna da ƴan uwa, muna da iyaye, wasu ma suna aure. Na rantse da Allah abin da duk kasan baka so a yi mana ƴarka ko wani, to don Allah mu kula da amanar waɗannan waɗanda aka ba mu aure, mu tsara haƙoƙinsu domin mu samu gamawa lafiya duniya da lahira. In mun yi wannan, ko shakka bana yi, Allah zai taimake mu, kuma za mu gama lafiya, kuma za mu sami yardar Allah. Abu na ƙarshe da zan cika da shi ya ku ƴan uwa, dubiya da lokaci, duk inda aure ya zo nan ake fatar a samar da zuri'a. Zuri'an nan kuma su ne suke gina ƙasa, su gina addini, su samar da abin da ake so cikin al'umma. Wurin tarbiyya ɗin nan dole ne mu ba shi muhimmanci da kulawa.
Abin da ya sa na zaɓi in yi wannan, satin can da ya fita aka kashe wani babban soja a garin Rigasa. Major General ne, kuma likita ne na ƙwaƙwalwa wanda ana ji da shi a wannan ɓangaren. Kuma ya gina asibitin shi a haye Rigasa Makafuro cikin talakawa. Al'umma da suke amfanuwa da shi bayan mutuwar nan alkhairin shi ke fitowa. Da irin yadda ya zauna cikin talakawan nan yake ƙoƙari ya ga ya bayar tashi gudunmawa. Amma aka samu wasu 'yan ta'adda suka je gidan shi misalin 9 na dare, baya da lafiya, ya je Indiya ya dawo, yana cikin wannan jiya ya fara samun sauƙi suka bindige shi. Akwai mai tsaron shi kamar ɗaya yake a gurin shi ko jika shi ma suka bindige shi. Jikan shi ne ko? Su biyu aka haɗa aka yi majanaza, wayewar gari washe gari aka kai su makwancinsu a cikin jini suka kashe su. To jan hankalin da nake so in yi mana, mu kula da tarbiyya. Kun ga ko shakka bana yi, sanda aka ce an kashe Malam Muhammad Auwal Albani Zaria, Allah ya gafarta mai, mai rahama, hidimta ma addinin suka yi, Allah ya amsa musu. Sanda aka kashe Malam Auwal Albani Zaria, ya gama karatun Sahih al-Bukhari, akan hanyar shi ta komawa da matar shi da ƴaƴan shi aka samu wasu jahilai ƴan ta'adda suka buɗe motar malam wuta, harbin ma na jahilci, suka kashe shi da matar da ƴaƴan. Haka aka yi janazar su. A san da gwamnati ke cewa ta kama waɗanda suka yi wannan aiki, bari ka ji haɗarin. Da za ka je ka sami 'yan ta'addan nan duka da za a kama su, na rantse da Allah akwai wanda in ka ce rubuta sunan shi cikakke bai iyawa. Jahilai ne fitikal. Wani kuma a addinin bai ma san inda addinin ya tosa ba. Kawai zafin kai ne da rashin hankali. Irin waɗannan mutane masu daraja a cikin al'umma, a samu jahilai waɗanda ba san me suke ba suna kashe su, akwai matuƙar haɗari. Akwai matuƙar haɗari a cikin al'umma. An kashe Sheikh Jafar, haka aka yi mai wannan kisan gilla. Duka da zaka je yanzu wanda suka kashe Malam Auwal Albani Zaria, ina rantsuwa da Allah da za ka kama su ahalari wannan in ka ba mutum babu sahawi bai iya karantar da shi. Amma ya bindige malami na Allah irin wannan wanda international malami na duniya, duk inda ya tsaya zai yi karatu a saurara kuma a fa'idanta, ya kawo da shi da matarsa da 'ya'yansa. Wacce irin ƙasa ce? Kuma irin wannan ta'addancin kar ka ɗauka ba zai iya durowa kan kowa ba, domin suna nan suna kallon mutane kuma suna yawo tsakanin al'umma, jahilci na yaɗuwa. To wanda duk ya irin wannan aiki ya kashe mumini da gangan, Allah ya yi mai tattali na bala'o'i guda biyar. Mu roƙi Allah ya sa har mu bar duniya kada Allah ya sa akwai jinin wani akan mu ko a hannunmu. Wallahi mu yi addu'a, ko a haɗa baki da mu a kashe wani, ko kuma a ce jinin wani na kanmu an kashe shi ko mun kashe ko wani dalili. Kisa ko na kuskure ne ka roƙi Allah, ko ka bige wani da mota ya mutu, ka roƙi Allah kada Allah ya dora maka. Gashi ne ba wani alai kuskure kai ba, kama ka za a yi ba, amma za ka ji abun babu daɗi. Kuma saboda wannan shari'a ta dora ma diya da azumi tunda babu bayi yanzu. Akwai Ayyash ibn Abi Rabi'a. Ayyash ibn Abi Rabi'ata dan uwan Abu Jahal ne, uwarsu ɗaya, mahaifiyarsu ita ce Asma'u bintu Makhrama. Ayyash ibn Abi Rabi'ata sai ya musulunta. To tunda Abu Jahal yayan shi ne, kuma mun san waye Abu Jahal a kafirci, sai aka waye gari wani Al-Haris ibn Yazid al-Gamidi ya rinka gana mai bakar azaba da ɗan uwan shi. Hankalin shi ya tashi. Sai ashe wannan mutum da ke mai azaba ya musulunta. Aka zo fatuhu Makka. Ka san fatuhu Makka musulmi sun ci galaba. Shi Ayyashi bai san mutumin nan ya musulunta ba, da ya hange shi sai ya afka mai, yana afka mai sai ya kashe shi. Kuma musulmi ne, ya musulunta, amma azabar da ya mai ya tuna sai ya je ya kashe shi. Kaga ya zama kisa na kuskure. Allah ce tunda ya kashe shi akan kuskure sai ya biya diya, kuma sai ya yanta wuya. In babu wuya kuma ya azumin kwana 60 a jere wata biyu. Sai ga mala'ika Jibril sakamakon wannan kisa ka. Wa ma kana li mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a, wa man qatala mu'minan khata'an fatahriru raqabatin mu'minatin wadiyatun musallamatun ila ahlihi illa an yasaddaqu. Fa in kana min qawmin aduwwin lakum wa huwa mu'minun fatahriru raqabatin mu'mina. Wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaqun fadiyatun musallamatun ila ahlihi wa tahriru raqabatin mu'mina. Faman lam yajid fasiyamu shahrayn mutatabi'ain tawbatan min Allah wa kana Allahu aliman hakima. Wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan Fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Wallahi duk wanda ya kashe mumini da gangan, abin nan guda biyar wallahi sai ya same shi a ranar alkiyama. Allah ya ce wallahi Allah sai da ya tabbatar mako masa wutar jahannama, kuma in ya shiga babu fita har abada, khalidan fiha wa ghadiba Allahu alai, Allah ya fushi da shi, wa la'anahu, ya tsine masa albarka, wa adda lahu azaban azima, Allah ya tattala mai azaba mai girma. Allah ka tsare mu, ƙasar mu musamman arewacin Najeriya, Allah ka ƙara mana aminci, Allah ka yaye mana damuwar mu, ka ba mu ikon sauke nauyin iyalan mu akan mu, su ma Allah ka ba su ikon biyayya, ka ba mu zuri'a ta ƙware masu albarka, ka taimake mu, ka biya mana dukkan bukatocin mu na alkhairi. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi, Allah ya saka malam da alkhairi. Ko ba komai, shirun da aka yi masallaci ya sa kowa ya ji a jikin shi, da mai auren da wanda bai ba, don darasi ne wanda yake mai faɗi. Kuma baka da auren, akwai iyaye a gida, akwai yan uwa a gida, kana kallon irin wannan draman da ake gudanarwa ta zamantakewa na aure tsakanin uwa da uba, ka rasa wa za ka ɗora ma laifi a matsayinsu na iyaye. Makaranta ce kake, to bare ga wanda ya yi. Saboda haka muna fatan Allah ya samu amfana da abin da malam ya karantar da mu. Kamun mu kai inda za mu kai, akwai yanayi guda uku da muka yi bayani, mukan nema tambayoyi, ɗaya daga nan gefen, ɗaya tsakiya, ɗaya nan gefen. Malam ya amsa mana, daga nan sai mu karkare abin da ke gaba, mu ci gaba da abin da ke gudana. Ya haƙuri malam, bar kammala tukun. Akar makalla, muna neman ka nan. A shek Allah ka zakar ne ba kammala ba. Akwai tambayoyi da zai karɓa. Eh, akwai tambaya nan gefen guda ɗaya akan abin da aka karanta. An ga musu kenan. Nan tsakiya fa, nan ma an gamsu. Nan fa, alhamdulillah, Allah ya saka malam da alkhairi. Alhamdulillah, akwai babban sakatare na wannan masallaci na nan, shi ma za mu buƙaci ya ɗan ce wasu ‘yan kalmomi ɗaya biyu kamun Imam ba shi dama ya rufe mana zaman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. أما بعد, ‘yan uwa masu albarka, akwai babban limamin wannan masallaci, Professor Ahmad Jafar Abdul Malik, akwai mataimakin chairman na kwamitin wannan masallaci, AIG Adamu Ibrahim retired, ga can a zaune. A cikin manyan baki na ga Professor Rabiu Abdulsalam, babban bakonmu kuma ɗan uwa Malam Aminu Ibrahim Sautu Sunna. Ina muku sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko dai, kwamitin wannan masallaci da wanda ke alaƙa da wannan masallaci, muna alfahari da Malam Aminu Ibrahim Sautu Sunna. Na farko dai, yana cikin kwamitin wannan masallaci. Na biyu, yana cikin kwamitinmu na da'awa. Akar makallawa, haka ne ko? Yana cikin kwamitin da'awa na wannan masallaci. Saboda haka muna alfahari da shi ƙwarai ƙwarai da gaske. Ni kuma a sani na da shi, cikin malaman nake mu'amala da su, yana cikin malaman da ke girmamawa. Malami ne mai sauƙin kai, malami ne mai ƙana'a, malami ne wanda a koyaushe ka haɗu da shi, duk mai mu'amala da shi, ni dai observation ɗina kenan, a koyaushe na haɗu da shi sai ya ƙalubalance ni, zai challenging rayuwarka. A koyaushe na ga yadda yake tafi da rayuwarsa, ina kishinsa, wato yana sa in yi azama wajen taimakawa addinin Allah. Duk lokacin da ga Malam Aminu, ina ka fito? Ya fito ijtihadi. Ina za ka zani? Ijtihadi. A koyaushe ba zaune yake ba, hidima yake wa addinin Allah. Ba shi a Lagos, ba shi a ƙauyuka, ana nan ana ta aikin da'awa, ana taimakawa addini. Allah ya ƙara rayuwar Malam Aminu albarka. Saboda haka a koyaushe na haɗu da shi, wallahi sai ya caje ni, sai na ɗaura kaina a skeli in ga ya za a yi in kwatanta abin da wannan bawan Allah yake yi.
A koyaushe sai ka ga wani abu sabo, sai ka koyi wani abu sabo a gaurin shi. Allah ya ƙara rayuwarsa albarka. Allah ya sa ya gama da duniya lafiya. Zuriyarsa Allah ya musu albarka. A madadin ciyaman da 'yan kwamitin masallaci da al'umman wannan anguwa, akar makalla muna godiya. Allah ya nauye mizani, Allah sa aljanna su zama koma, Allah kuma ya maida ka gida lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Alaikum assalam warahmatullah. Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Kamar isowar liman ya rufe mana da jawabinsa da addu'a, akwai Malam Umar yana da shafi na wannan karatuka da suke gudanarwa, akwai tafarkin magabata, suna da YouTube da WhatsApp da nambobin da ake amfani da su, wanda ke buƙata sai ya magana ga takardar nan sai a bashi don ya riƙa samun karatukan malam a kowane lokaci. Ba wai na nan ba, duk inda malam yake karatu, bawan Allah ne yana ƙoƙari ya ga ya je ya yi recording ya kuma watsa. To wanda yake son ya shiga cikin WhatsApp don gudanar da samun karatun kai tsaye, to akwai namban da an yi sallah insha Allah sai mutum ya magana za a bashi da izinin Allah. Akramakallah Imam, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، manyan mahalarta wannan zama na karatu da babban malaminmu a Sheikh Aminu Ibrahim Sautu Sunna ya gabatar, tun daga kan babban sakataren wannan masallaci zuwa ga mataimakin shugaba da sauran membobi na kwamitin wannan masallaci da kuma kwamitin da'awa ƙarƙashin wannan masallaci da sauran manya-manyan mutanen wannan unguwa mai albarka kuma masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gaskiya sai ni inda za a bani zan iya canza maudu'in darasin da malami ne ba mu, haƙoƙin matan mu akan mu da haƙoƙin mu akan mata. Ni sai ina ganin kawai ƙauna da soyayya da ke tsakaninmu da Malam Aminu shine zai gabatar mana. Domin wannan darasi da ya bamu ba kawai ya tsaya akan abubuwan da suke kawunanmu ne mu sauke ma matanmu, ko kuma abubuwan da ke kawunan matanmu su sauke mana anan ya tsaya ba kawai. A'a, Malam Aminu ya ba mu darasi ne wadda za mu yi amfani da shi mu gyara rayuwarmu, mu gyara rayuwar iyalanmu, mu gyara gidajenmu, mu gyara tarbiyyar 'ya'yanmu, mu gyara zamantakewa na maƙwabtanmu, mu gyara zamantakewa a tsakaninmu yamu yamu. Bai tsaya kawai akan wai haƙƙi tsakanin mata da miji ba. Yanzu ɗauka abu guda ɗaya ko biyu da zan iya taliki akan shi a gurguje. Maganar da ya kawo na tantance irin mijin da mata za ta haura. Yanzu idan mace ta samu ta tantance mijin da za ta aura, ta samu nagartaccen miji, ba dai za ta nemi tantance miji ba sai ita kanta tana da wani quality. To kuma aka ta samu miji mai quality ta aura, me kuke tsammani za a haifa tsakanin irin wannan a cikin a ƙarƙashin wannan aure? Nagartaccen ɗa, ingantattun 'ya'yaye masu tarbiyya. To abu na biyu shine wato abinda Abdullahi bin Abbas yake faɗi cewa ina yi ma iyali na kwalliya kamar yadda su ma suke, kamar yadda ni ma nake so su yi man kwalliya. Har ya bugo mana misali da irin yadda wasu daga cikinmu suke yi in sun shiga gidajensu da kuma yadda suke in za su fito ko in sun fito. Wani abin da zai baka kunya, irin wanda ya kan ɗan saki jiki a ɗan yi raha da iyali ɗin nan. Wani lokaci in ya tashi fitowa zai fita, kila ma ya fito ne zai tafi makwabta ne, ba ma zai tafi ma, kila ma zai tafi masallan janaza ne, ba ma zai tafi biki suna bane ko biki ko ɗaura aure. Ce, malam yau ina kuma za a tafi? Saboda me? Saboda ta gan shi ya cire wannan jallabiyan da ya saba sawa, wadda wuyan jallabiyan na ta dariya.
To shi ta saba gani yana sawa in ya shigo cikin gida. To ya cire wannan jallabiyan ya sa ne mai kyau, kaga wato bata saba gani ba. To duk inda ya kasance haka yake faruwa, anya kana ganin akwai zaman daɗi tsakanin matan nan da mijin nan? Sai dai kila in an zama tsakanin kaman zama na tsakanin tsumma da kwarkwata, bayan da za a yi da juna dole a haƙura da juna. Kaga wannan hatta a zamanin su, zamani mai tsarki, zamanin mafificin zamani, zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam, sahabbansa. Me ya faru tsakanin Salmanul Farisi da matar ɗan uwansa wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa su yan uwantaka? Ai Salmanul Farisi lokacin da ya zauna a gidan wanda Annabi ya haɗa su yan uwantaka, su ya suna tare, da ya samu nashi gidan ya koma, yakan kawo ziyara bayan kwana biyu, bayan kwana biyu. Wata ziyarar da ya kawo, sai ya zo tare da matan ba kitso, ba lalle, ba kaya mai kyau, ba komai ma babu, babu komai babu, jugu-jugu. Me ya faru na ganki haka kamar wanda take zaman ta kaba? Shi to ai dan uwanka ne ba shi da sauran bukatan komai a duniya. Kaga magana ce mai daɗi ta faɗa, amma tana kawo kukan shi, tana kawo ƙarin shi ne. Bai da sauran bukatan wani abu a duniya. Kaga duk ya juya rayuwarsa kawai lahira ya sa gaba yake nema. Amma ai ita ma tana so ta yi mashi kwalliya ne, idan ta ga yana kwalliya ne yana burge shi, shi ma yana yin mata kwalliya. To bai mata, bai kuma damuwa in ta yi kwalliya, saboda don me za ta yi? Salman Farisi ya tattaro ya dawo, ya ce zai zo, ya same shi, ya ce zai zo, zai dawo gidan, zai kwana a gidan. Ilai kuma ya ga abin da take faɗi a aikace. An zo da farkon dare an kwanta kenan, sun su kwanta kawai sai ya ga tashi shi ya zo ya so masallaci, dawo kwanta. An jima ya sake tashi ya dawo shi ya kwantar da shi ya ce kwanta. Can lokacin da sulusin dare, sulusi na biyu, sulusanin dare ya shiga, sai ce to tashi yanzu kai sallah. Can da sudusi ya kai sai ce mashi dawo kwanta. Sannan aka kira sallah suka tashi suka kai sallah. Sannan yake mashi nasiha kan cewa kai ɗin nan ya kamata ka baiwa kanka haƙƙi, ka sauke mai kanka, iyalinka ka sauke masu haƙƙinsu, ubangijinka ka ba shi haƙƙinsa. Saboda haka ya ku yan uwa, wannan darasi darasi ne mai tsada Sheikh Aminu Ibrahim Sauti Sunna ya bamu. Ina fatar wannan darasi zai zama sanadiyya na sake ɗaukan sabon saiti na zamantakewan mu tsakaninmu da gidajenmu da kuma iyalanmu. Wannan zai taimaka wajen gyaruwan gidan da gyaruwan maƙwabta ma. Allah ya saka da alkhairi Malam Aminu. Allah ya sa a mizani, mu kuma Allah shi amfane mu da wannan karatun da muka ji. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya sanya albarka a wannan masallaci da duk waɗanda suke jami'a wannan masallaci, duk waɗanda suka ba da gudunmuwa wajen aiwatar da wannan darasi. Ina roƙon Allah tabaraka ta'ala ya saka musu da alkhairi ba tare da wani bambanci ba. Kuma ina mana albishir da cewa insha Allahu makon farko na wata mai zuwa za mu karɓi bakuncin babban malami na ƙasa, Dr. Ismail Kumo. Zai taso tun daga Kumo zai zo insha Allahu don ya ƙaddamar mana da karatu a wannan masallaci. Allah ya samu dace. Ina godiya ga sauran 'yan kwamitin da'awa na wannan masallaci. Ina roƙon Allah tabaraka ta'ala ya mana jagora gaba ɗaya. Kuma jami'an wannan masallaci da a kullum ba sa ƙasa a gwiwa wajen ba mu gudunmuwa da kuma ƙarfafan gwiwanmu da duk abin da muka nema na samun aiwatar da wannan, ba ma samun cikas. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya saka musu da aljanna. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Insha Allah gobe kamar yadda aka saba ƙarfe 10 na safe ‘yan uwa mata za su halarci wannan masallaci don su ma su amfana da abin da muka amfana, don tafiyar gaba ɗaya hannun dama ne ke cuɗan hannun hagu. Saboda haka su ma za su zo su ji daidai gwargwadon abin da ya kamata su kuma su yi mana don mu samu mu tafi tare, mu gudu tare, mu tsira tare. Muna fata ‘yan uwa za su yi ƙoƙari su tura ‘yan uwa mata Don su masu fa'idantu da wannan karatu da aka yi mana. Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Za a kira sallah insha Allah, sai mu yi sallah kuma a sallami kuwa.